Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Kalangu, wanda ya saba zuwa muku kai tsaye daga nan tashar 'Yanci Liberty TV, inda muke kawo muku shirin Kalangu a kowace safiyar ranar Asabar da safe da misalin ƙarfe 8, alabashi daga bisani a rufe da shirin na kanun jaridu. Sunana Abubakar Sadiq Galadima, kuma da fatan za ku bibiye mu tun daga farko wannan shiri har zuwa abin da ya sawwaka. Kuma kamar yadda muka sani, shirin Kalangu ya saba nishaɗantar da ku, faɗakar da ku da kuma wayar muku da kai ta hanyar gayyato ƙwararru waɗanda suka ƙware a ɓangarorin da suka ƙware a kai. Wanda kuma wannan karan muka gayyato muku wata shahararriya wanda ta shahara ta sanadiyar abubuwan da ta ƙware a kai, wato abin da ya shafi shawarma da dai sauran wasu ciye-ciye, wato Ruƙayya Ali. Muke muku farin cikin kasancewa tare da ita, muke kuma bayyana muku Ruƙayya Ali a cikin shirin na Kalangu, insha Allah. Ruƙayya, barka da shigowa ɗakin mu na yaɗa Na san wannan shine zuwan ki na farko, ko in ce shigan ki shirin Kalangu na farko.
Barka dai. Haka ne.
Ya kika ji?
A to, a gaskiya ina farin ciki don rabona da samun kaina a gaban kyamara haka, in zan iya tuna, tun ina makaranta.
Shi yasa muka ga alama?
Gaskiya.
Na. To, a farko dai, kamar yadda muka saba a cikin shirin na Kalangu, mukan tambayi mutum wasu tambayoyi, amma a ƙarshe za mu fara tafiya a hankali. Akwai yadda za a je da ƙyar za ki amsa tambayoyin. Ki shirya?
Zan ma iya.
Ki shirya?
Na shirya.
To shi kenan. A tambaya ta farko, kamar yadda muka iya samu, masu kallo da sauraro sukan so su ji idan muka kawo mutum, shin da wa muke tare? Wato takaitaccen tarihin wace ce Ruƙayya Ali.
Okay. To, da farko dai ni suna na Ruƙayya Ali, kuma an haife ni a garin Kano. A can ne karatu na, a can na girma.
Bakanuwa kenan.
Eh, Bakanuwa ce.
A ina a Kano?
A wajen Kabuga, Tal'udu kenan.
Kabuga.
A can na girma, a can ne aure. To, ni aure ne ma da ya kawo ni Kaduna gaskiya.
Na.
Eh, that was like, zama na a Kaduna yanzu kenan shekara 6.
Na. To, a ɓangaren dai har ila yau mun yi magana akan tarihi. Kila za a ce kin yi karatu a ciki, so yanzu ya aka yi kika tsinci kanki a wannan sana'a? Na farko dai za mu so mu bayyana wa masu sauraro a sana'ar shi ta ce abin da ya shafi, muna ji wasu suna ji wasu kuma ni kin san ban ma daɗe da fara cin shawarma ba. Abu ne da ya shafi mu'amala ko kuma da ƙoƙarin yin shawarma, wanda mun san abinci ne na su waye?
Larabawa.
Larabawa da dai sauransu. Me ya kai ki ko kuma me ya ja hankalinki har kika fara cewa bari ki koyi ko kuma ki yi shawarman da kanki? Akwai kina kwaɗayin shawarma ne a lokacin ko kuma mene? Za mu so mu ji.
Eh, to gaskiya ina son shawarma. So abin da ya sa na fara yi, na yi makaranta a BUK. Lokacin muna students, I think muna level 200, 300 haka. To akwai wani da muke zuwa wajen shi a Cook Village haka. In muna jin yunwa, mukan gan shi yana haɗa shawarman shi haka, ga an yi dogon layi ana ta jira, ana ta jira. To a lokacin yanayin yanda yake haɗawa sai abin yake burge ni. Sai nake gani ma in na samu kayan, kamar in na je gida, zan iya nima haɗawa in yi, tunda ina ni abu ne da nake son ci. So lokacin da nake gida gaskiya ban taɓa karambanin wai in gwada in yi shi ɗin ba. Sai bayan da na yi aure. To lokacin da na yi aure ina son shawarma, so kamar duk inda na je a garin nan muka zazzagaya sai in ga to duk ba irin wanda nake so ina duk wanda na sai in ce kai, bai kai na wancan mutumin daɗi da muka saba ci ba. So sai na ce to me zai hana ni ma in yi nawa a gida in gani, tunda ina da ɗan idea ɗin yanda na ga yana yi.
Yana yi.
To a hankali dai in na yi, in mai gida na ya ci ya ce ya yi daɗi, sai kuma sometimes nakan ajiye kayan yi a gida, in na yi baƙi, ƙawaye da abokan arziki sun zo, nakan haɗa musu in ba su. So duk wanda ya ci sai ya ce mun, "Kai, abin nan fa ya yi daɗi."
Ci shawarma.
Eh, abin nan ya yi daɗi. To in duk wanda aka gaya maka nakan ji daɗi, sai abin ya ƙara motivating ɗina. Sai in ji kawai ina so in yi. So lokacin gaskiya ban fara tunanin neman kuɗi da shi ba kwata-kwata. To hasali ma da daga baya sai na zo na tattara na watsar gaba ɗaya, sai na daina yi. Banda inda zai zan yi baƙin ko kuma wani ya ce mun yana so, za ta zo ta ansa ko za ta zo ta ci shawarma. To bacin haka gaskiya ban fiye yi ba. Sai na zo na daina. Saboda a lokacin ma ina zuwa aiki. Na yi aiki a wata makaranta. To lokacin da na fara aiki, inda na yi aiki Eh, na yi aikin koyarwa.
Koyarwa kenan?
To suna da wani shago haka. Shagon kuma ana irin barin a kawo kayan ɗan ciye-ciye na students, wanda students za su siya su ma su ci. So a lokacin sai na ga cewa to ni ma bari in fara kawowa Muna saidawa students, eh, suna siya suna ci.
Shawarma.
To kuma da na siya, da nake kawowa, ina ba ina kaiwa, students suna yawan nan da nan ma sai ka ji ta ƙare. To a wannan lokacin ba a daɗe ba, bayan shekara ɗaya ne na ko biyu, sai aka rufe shagon ma, sai aka daina. To tun a lokacin sai na cire kaina abun, ban ƙara bi ta kan sana'ar ba, tunda dama lokacin at that moment kawai so nake in yi na siyar a lokacin na samu kuɗin, tunda ban wai saka shi a matsayin business ba, kuma tunda ina aiki at that time.
Na'am, to a tambaya na gaba da zan so in kin ce kuna zuwa kuna siya ne ku dawo a makaranta kenan ko?
Muna a makaranta. sai
Eh, lokacin da kika fara abin ya fara Kuna zuwa ku shiga gari ne ko ku siya a wajen wani mutum.
Okay, eh, muna dan shiga cikin gari. Eh.
To ya aka yi kika koya?
Ai shi ne ce maka lokacin da ina makaranta, yanda na ga mutumin nan yana yi, na kan tuna.
To kina zuwa ki zauna kenan a wajen shi?
A'a, to ai da yake in mun je a tsaye muke tsayawa. Muna ganin shi a gaban mu zai hada ya ba mu. To a lokacin yana hada, ina ganin yanda yake hadawa. To a lokacin ne na haddace yanda abin yake, tunda ba wani wuya ba ne ba yanda yake a lokacin.
To Na'am, to akwai wani ƙarin ƙwarewa da kika ce bari ki nema ko kuma ta yanda zai taimaka ki ƙara inganta naki ya fi nashi daɗi ma misali?
Yanda aka yi na koya kenan gaskiya. To wannan kuma sai da na fara abin da sunan business gadan-gadan. Gaskiya na fara irin ganin yadda za a yi na ƙware akan abin, na ci gaba, na kuma fito da wasu sababbin salon yanda ake yi, ba wai yanda mu muka iya namu na normal shawarma yanda mutane suka san ana yin shi ba. To yadda dai na fara business ɗin, business idea ɗin ya zo min. Wata rana na dawo daga wajen aiki a gajiye. Ina neman inda zan samu fast food haka, irin abincin gaggawa.
Lokacin Kina teaching kenan?
Eh, ina aiki lokacin. Na dawo a gajiye tunda zan fita tun 8, wani sa'in 7 ma ban dawo ba sai 4 ko 5. To da na dawo ina ta neman abincin gaggawa a hanyar dawowa na. To eh, a area da nake gaskiya ban samu ba.
Samu.
To inda ma na san akwai, su kuma ba sa deliveries, kamar ba sa kawowa inda kake so su kawo. To hakan yasa sai na fara tunanin, to ire-ire na mata da suke, tunda yanzu yawanci mata sun yi joining workforce, to time ɗin girki ma a wani time ne da zaka da hardly mutum ya zauna ya girka wani abin da ran shi yake so. So mutane irina da suke neman abincin gaggawa haka, ya suke yi? Ka dawo a gajiye, sannan sai ka fita ka nemo, ka zagaya bayan da za a kawo maka. So lokacin idea ta zo min gaskiya, sai na fara tunanin, to tunda ina da idea akan yadda ake yin abincin gaggawa, me yasa, me zai hana in yi fara monetizing din shi, like in yi business din shi? To initially dai a lokacin ba wai akan yanda zan yi monetize, har da yanda za ka kai wa mutum cikin ƙanƙanin lokaci da ɗumin shi a sanda yake buƙata ya ci.
Ƙwarewa, kin nemi ƙwarewan ya za a yi hakan ya faru ɗin kenan.
Ya za a yi hakan ya faru? Dan a lokacin gaskiya tunani ne kawai. Tunani ne yanda za a yi kamar cikin ƙanƙanin lokaci ka zo kana buƙatar abincin gaggawa, yanda za ka kira kai placing order kuma nan da nan ka ga an kawo maka.
An kawo maka.
Yauwa, wannan irin wannan services ɗin. To sai na yi a lokacin ina ga da na fara a matsayin na kuɗi, ba wanda ya san ina yi. Yawanci family and friends ne, sai kuma irin 'yan wanda suka ɗan sani ko na suka WhatsApp status ɗina ko kuma maƙota haka, su ne suka san ɗan san ina yi haka. So kuma tunda area residential area ne, ba abinci ba ne da za a dinga ci kullum. Lokaci ɗaya jefi jefi nakan samu a zo mutum ɗaya biyu ya siya.
Na'am.
To sai na ce bari in using abin nan social media in ga abin da hali zai yi.
Wato shafukan sada zumunta kenan.
Yauwa, shafukan sada zumunta, in ga abin da hali zai yi. To a lokacin ina da wani Instagram page, amma da yake personal page ne, sai na ga gaskiya ba idea ba ne in using ɗin shi da shi.
Ki fara amfani da shi.
Nace to bari in buɗe sabo, tunda ma a page ɗin ba wai hotuna na zan saka ba, kawai yanayin abubuwan kasuwanci na zan saka.
Da kike.
So lokacin da na fara, na buɗe page ɗin a hankali a hankali, wani sa'in ma sai ka ga ba like, ba comment, ba wanda ya eh, ba wanda ya ce a kawo.
Kika yi posting ba wanda ya ce a kawo balle kuma.
Irin abin tun yana yi mun ba daɗi har sai na zo na fara zama used to abin, sawa kawai.
Sabawa da shi.
In na saka ni ko ce mun aka yi kamar misali irin yayi daɗi or some kamar a ce hoto yayi kyau ko to duk ba a faɗa. To lokacin gaskiya ban da followers da yawa. To a hankali a hankali sai na fara eh sai na ɗan fara gaggane yadda ya kamata kai, kamar in yanzu kana running a business page a Instagram, ga irin abubuwan da ya kamata ka yi da ya zai sa mutane su gane ma kana existing, kana cikin kafar sada zumunta.
Kika zo kika fara samun followers. Na'am. Na'am.
To a hankali
Shi ma za ki koya mana, za mu zo wajen.
to a hankali da na gane haka ina ɗan yi jefi jefi, sai wata ina ga lokacin ina da ko 28 followers ne,
Tunda.
28?
Eh.
28.
28 kaɗai a lokacin. Sai wata ta siya irin, amma ita a lokacin ina ga tana da wajen mabiya 1,000 da wani abu. So abin sai ya mun, sai ya ƙayatar da ni ganin cewa a'a, me har 1,000 za ta siya abu daga wajen mai abin 28. To abin sai ya mun daɗi a raina, sai ta siya. Da ta siya, sai ina gani ma na siya abu a wajenta ne. So sai ta saka wani hoto, sai na yi comment a ƙasa. Sai ta rubuta min "Thank you our shawarma queen." To wannan comment ɗin kaɗai, sai wannan comment ɗin da ta rubuta min sai ya ja min mutane guda uku da suka biyo ni suka siya. To abin da ya samu kuma abin ya ɗan kankama a Instagram ɗin, gaskiya referral ne, magana ce ta baki. Wannan ya ce ya ba wani labari, wannan ya ce ya ba wani labari.
Eh, wato idan dai saboda an ji yanayin yadda ake.
Yawwa, to abin da ya sa abin ma ya ɗan ja kenan kafin na gane.
Kafin mu zo kan abin da ya shafi Instagram ɗin har ila yau, ganin cewa kamar yadda kika faɗa lokacin da kika Kano kina zuwa ku siya ne da dai sauransu, kuma a lokacin wannan idea bai zo miki ba, amma kuma bayan gashi kin yi aure, duk da cewa an san matan, musamman mata ma idan suna da iyali da aure. Kina da yara ma? Bari ma tambaya tukuna.
‘'Ya'yana biyu.
Biyu. Da wane da wane?
Da Aliyu da Hauwa.
Da Aliyu da Hauwa. To ba sa irin, kin ga yanzu misali kamar a matsayin ki na mace, in kika tashi da safe akwai irin musu wanka da kai su makaranta ma kila da dai sauransu. Bai kawo matsala kan abin da ya shafi kasuwancin ko wani abu?
To gaskiya abin da ya ko a yanda na fahimce shi, sa rai ne da kuma yanda ka tsara abubuwanka na rayuwa. To kafin in samu ma'aikata, dai yanzu ina da ma'aikata biyu ƙarshe, kafin in samu wanda za ta fara taya ni, gaskiya abu ne da na kasa daidaituwa a kai, na kasa samun seti. Dan lokacin a farko farko ma ai ina haɗa kasuwanci ne tare da aiki na waje ɗaya. Ganin zan iya. Sai nake ganin kamar ina haɗa duk biyun lafiya lau tunda ba wani abin nan ba ne. So a lokacin da nake zuwa aiki, muna da wajen kula da yara a wajen aikin. To in na ajiye ƙaramar yarinya ta, shi kuma ɗan ya je makaranta, so ina samun irin ɗan nutsuwa in yi aiki na, sannan har in ɗauki orders ɗin da suka shigo mun, rubuta. Yanda ina zuwa gida na riga na haɗa komai. Ina zuwa gida kawai sai dai in haɗa, in gasa, in miƙa a kai. To kafin da inda lokacin in dai kafin in fita aiki da safe, ni ina tashi ƙarfe 4 ne. Idan na tashi ƙarfe 4, lokacin suna bacci, zan yi duk wani abin da ya kamata in yi kafin ma in tashe su su yi wanka. Dan na san ba lalle su bar ni in nutsu in yi abin da ya kamata ba in idan su biyu. Haka ne. So a lokacin nake samu in hahaɗa duk abin da nake so in haɗa na shawarma.
Tsari ne da yake nan da kyau. Na.
Na har.
To yanzu misali kaman idan muka ce shawarma, wasu mutane suna ganin tun farko dama ba abincin mu ba ne. Amma ya kike ganin cewa misali yake samun irin waɗannan abinci da ake shigowa da su misali na ƙasashen ƙetare ake koyowa suke samun karɓuwa a wajen mutanen mu? Suna samun karɓuwan da ake buƙata?
Gaskiya suna samu. Dan gaskiya ni abin da na lura mutane dai, to ban sani ba ko yanda nake gani, amma mutane suna son shawarma sosai.
Ko sun fi mu iya abinci ne?
Su waye?
Ƙasashen
A'a, to ai lalle ba lalle yanda suke nasu haka muke namu ba. Don yanda suke nasu ma wani ba zai iya ci ba.
Me yasa?
Su kamar suna kaga kamar na Larabawa za su iya saka maka albasa. Kamar albasa da ba a dafa ba, ɗanyen albasa suka, wani zai ce maka baya cin albasa. Wani kuma zaka ji an buga mishi tafarnuwa. Wasu kuma suna saka abin da ake kira pickles, wani cucumber mai tsami, wani duka a nan ba wai abu ba ne da mutanen mu suka san shi sosai sosai. So wanda suka fi ganewa kawai shine kawai shawarma da za su saka musu cabbage da nama a naɗe a ba su su ci shawarma. So irin wacce muka sani a nan kenan gaskiya. Irin wacce kuma irin ta yi suna ɗin kenan.
Akwai wasu misali ƙarin wasu abubuwa wanda idan aka ƙara ma shawarma yana daɗi misali?
Eh, ƙwarai kuwa. To inda ma na ɗan fi ƙarfi kenan. Dan Bincike me?
Kina bincike ne? Kafin ki gano cewa idan aka ƙara abu kaza, aka ƙara abu kaza.
Eh, gaskiya ina ɗan yi sometimes haka, ina ɗan zauna in ga me za a haɗa, tunda in wannan aka haɗa wannan yayi. Sannan kuma akwai wata aunty na haka da ta zauna a ƙasar Larabawa, to duk irin wani abubuwan tana da idea. Takan ce mun haka ya kamata ki ƙara kaza, wasu na son kaza, wasu ba sa son kaza. To a hankali a hankali dai da na gano kan abun, sai na ce to instead of kowa a haɗa mishi waje guda, a ce mishi ga guda ɗaya, to me zai hana an fito da wani kasafe kasafe haka, kamar kowane in ce in kana son kaza a saka maka kaza, In kana son kaza a saka maka kaza.
A ƙara maka kaza, eh, iya kuɗinka iya shagalin.
Yauwa, yanda kake so, yauwa, yanda kake so haka za a haɗa a naɗa a baka.
Na, to akan abin da har ila yau na ce, a ina kika koya kika ce a Kano?
Eh.
A Kano ana shawarma?
Ana yi mana.
Kisa ai Kisa yawanci abubuwa a Kaduna ake koya.
Gaskiya anya a Kano ne.
A'a, gashi da alama ai idan muka tambayi Zazzaga ƙila su za su tabbatar mana da haka. Sun ce a Kano ai abubuwan da aka saba yi kawai aka saba gani shine gurasa kawai, ba wani maganar shawarma.
To ai ita ma biredin shawarman gurasa ce, kusan gurasa ce. Eh.
Eh, amma shi ma ai kwafowa aka yi kenan. So baya ga shawarma fa, akwai wani abu kuma da kike ganin?
Mm. Eh, da dai shawarma dai aka sani kafin na zo na introducing burger haka, sai fries haka, sai kuma burger patties, naman cikin burger ɗin da ake saka. Muka sai da shi shima mai free, ya zama mun saka shi a yayi ƙanƙara.
Mm.
Sannan kawai in mutum yana so ya making fast abincin gaggawa kawai sai dai ya ɗauko ya soya sama sama ya haɗa.
To yanzu misali idan misali mutum yana so ya shiga irin waɗannan sana'o'i, tunda muna kyautata zaton nan gaba in sha Allah za a yi ma za ki zo ki tallata, tunda ba talla muke ba yanzu.
Mm.
Za ki zo ki tallata hajojinki kamar yadda ya kamata.
Insha Allah.
Misali mutum yana so ya shiga cikin wannan sana'a.
Mm.
Kina ba shi shawaran ya bi hanyoyin da kika bi ne ya je ya fara siyan shawarma a wuraren da ake yana kallon yadda ake har ya zo ya iya ya ƙware ko kuwa?
Mm. A'a.
Mm.
Ai idan mutum to yanda zan ce kowa da irin tashi baiwar. Wani ƙila ya je an koya masa ne.
Mm.
Wani gani yayi ana yi, kamar ni ba wanda ya taɓa koya min, kawai na ga ana yi ne. Kawai a haɗa kaza a haɗa kaza ya ba da kaza.
Mm.
Wani kuma kawai zai tashi ne kawai ce tunda shawarma nan ana samun kuɗi a cikin ma bari kawai in tashi in fara yin ta.
Mm.
So gaskiya shawarar da zan ba mutane idan za su nemi sana'a irin wannan, musamman abinciccikan gaggawa ko ba ma abinci other abinci haka,
Mm. Mm.
idean yana wajensu. Abin yana jikinsu. Kar su ga kamar dan wance ta yi kuɗi da kaza, ni ma in na fara zan yi kuɗi da kaza, wanda ba haka ba ne.
Ƙwarai. Mm. Na bi hanyoyin da ta bi. Mm.
So a sautari mata mukan yi irin wannan tunanin. So amma idan kika ɗauka kika zauna kika ɗauki lokacinki kika ga a hankali a hankali kina gagganewa ga inda ƙarfinki ya fi, ga inda kika fi, sannan da jajirtacciyar zuciya, like kina jajircewa biki yadda wani abu ya kamar irin mutanen da za su ce za ki iya kuwa wa zai siya.
Mm. Eh. Mm. Kar wani ya yi kasa.
Yauwa. Sannan kuma ka gane su waye target market ɗinka, as in kamar wanda kake so ka saida su siya.
Mm. Na.
So ba lalle ma sai shawarma ba, any other business ma mutum zai iya yi.
Na, akan abin da ya shafi social media wanda mun san cewa da shi yawanci za mu ce ake siya kika fara da dai sauransu.
Mm, eh, mm.
Za a iya cewa ita wannan social media, musamman kamar yadda kika ce kin ce Instagram kika fara da shi, zai taimaka zai iya saida mutum abu ba tare da yana da shago ba ko wani abu?
Da Instagram na fara. Ƙwarai kuwa, dan ni yanzu ma ai a gida nake aiki.
Ta yaya?
Yanzu inda na
Idan za ki ba masu, kin san akwai wanda suke son su fara business amma kuma ba su da shaguna da waya.
Okay.
Yanzu idan aka ce misali shawara za ki ba su.
To, shawarar da zan ba, idan kamar zan ba mutum shawara ya fara business ɗin wai?
Mm.
To ai it depends on shi yanda ya ga zai iya fara. Ni lokacin da na fara ina tunawa ba ma ni da wani takaitaccen wajen aiki a kitchen ɗina. Kawai dai normal setting, wannan ne setting na kitchen.
Mm. Na.
Kawai aka naka ɗan shimfiɗa leda ta paper ta akan tebur in ɗan shishshirya kayana don lokacin na kan siya kaya kaɗan kaɗan ne ba sa cika min waje, sai in jejjera in haɗa abuna.
Mm. Na.
To amma da na ga abin ya ɗan fara karɓuwa dole sai na zo na creating wani ɗan small working space inda zan ɗan ga inda kayana suke, ga inda zan tara, ga inda zan yi komai.
Ga na gida kuma daban.
Yauwa, ga kuma na gida daban duk da dai waje guda ne.
Mm.
To amma along the way kuma sai nake ganin idan da mutum yana da kamar space da ya fi haka zai fi yin abin da ya kamata, duk da dai inda nake yanzu ma bai hana ni yin abin da ya kamata ba.
Mm. Na.
Mm.
A ina kika samu kamar yadda kika faɗa kin fara maganan cewa akwai wato wasu wanda za ki ga cewa ba sa iya, wa ya baki goyon baya 100% har kika fara yin abu?
Gaskiya mijina ne.
Na. Wane irin goyon baya yake baki idan kina yi?
To a'a, lokacin gaskiya ba wai irin a ce mun tashi ki fara shawarma ba ne ba.
Mm.
Sai dai kawai lokacin yadda ya ga na jajirce zai ce mun, zai bani goyon baya ya ce eh abu ne mai kyau ki ci gaba.
Mm.
Hakan bai taɓa sa ya ji cewa ko lokacin ina wani abun ba kamar orders ɗin sun min yawa ya ji ko bai jin daɗi or something like that ko bana wani abun da ya kamata.
Mm. Mm.
Shi dai har duk gaskiya duk journey ɗina he has always been there.
Mm. Yana taya ki?
Bai iya ba.
A misali ai ba iya bane, haka zai iya yi da
To yana inda yake taya ni kam gaskiya zai irin ɗauke hankalin yara. Ya matsar da su daga inda nake yau, wani kuma in yi hidima aiki na.
To akan maganar social media fa, wani ƙwarewa kike da shi akan abin da ya shafi social media, ko kuma idan mutum zaki ba shi shawara, ba ma shawarma ba, akwai wasu abubuwa na abinci. Wani shawara zaki ba su su yi abin da ya shafi abinci?
To kamar a social media? To ni gaskiya wanda na fi ganewa, wanda na fi ƙurewa a kai, duk da dai ba wani daɗewa ne ina yin sosai ba, Instagram ne. To ina so in gaya wa mutane cewa shi Instagram ɗin nan da suke gani suna, ya zan ce, underestimating ɗin shi.
Eh, suna rage mishi.
Suna rage mishi.
Karsashi da yayi.
Ok, suna rage mishi haka. Don suna ganin kamar ba wanda zai gani. But idan kana yin abu, ka sani like Yana wuce tsammani saboda yanda Coca-Cola suke da wannan ikon tallata hajar su a gani, kai ma haka kake da wannan ikon, sai dai baka san yanda zaka tattala su ba, yanda wasu kamfanoni da suka yi suna kamar misali, sai dai baka san yanda zaka tattala su bane ba, tallata su.
Ya wuce tsammani kenan. To yanzu misali idan zaka fara tallata, ta ya wasu ƙa'idoji ya kamata a ce ka bi ta yadda abin zai samu karbuwa, kamar yadda kika zama tun kina da followers 23 ko?
28.
Lokacin ma kila na fi ki. Ya kai ga har yanzu misali, yanzu kina da followers sai kai nawa misali?
Sun kusa 2,000 nake ga.
2,000. To yanzu misali da kika fara da hakan zuwa yanzu, wani irin hanyoyi kika bi har abin ya samu karbuwa? Idan misali mai ƙasa da 28 ɗin ma misali zai fara, wasu hanyoyi zai bi har nashi ya samu karbuwa?
To da farko ni dai abin da ya fara yi min aiki shine in dinga commenting ko ina liking under mutane da suke da yawan followers, especially mutanen da muke gari ɗaya da su, ko kuma yawanci tunda yanzu mind ina a arewa yake, ko in ce business ina a nan arewa yake, to sai in je kamar under post in an kamar saka wani abu, ko ya ne in rubuta ko da kyau ko abin yayi daidai, wani sa'in ka saka ko abin dariya haka da daidai sa mutane, tunda mutane suna yawan duba comments. To along the way suna tafiya za su ga sunanka, sai su ga ato daga sunan za su ji to me kake yi, to bari su leƙa su gani. To wani daga nan kuma sai ga ya siya. Banda comment, sai kuma kakan biya masu abin da suka yi suna, masu pages da suka yi suna, wani certain amount su yi maka tallata maka business ɗinka. Sai kuma yawan posting kuma. Yawan posting content da mutanen da suke following ɗinka suke so. Ba kowane abu ba, kamar misali ka dinga saka abin da mutanen da suke following ɗinka, dalilin da yasa suka zo page ɗinka saboda suna so su ga wannan abu. So ka dinga yawan saka musu abin da zai sa su zauna suna enjoying, kamar yanzu in shawarma ne suka musu hotuna kala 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 kala, yanda ake cin ta, yanda ake Yawwa, irin haka.
niyyar siya ba.
Sai kuma abin da ya ƙara taimakawa, yawan saka reviews ɗin mutane. Irin wannan ta turo miki, bayan kin saida mata ta turo miki sako ta ce miki kai abin nan yayi daɗi, sai ka saka mutane su gani, sai su gane oto in wance ta ce na daɗi, to ni ma dai bari in gwada in ga yanayin abun. To wani sa'in gaskiya abin da yake taimakawa kenan wajen kawo customers.
To za mu yi ratse wanda idan muka dawo insha Allahu shirin na Kalangu zai ɗaura. Kadda a sha'afa dai muna tare da wato Rukayya Ali, a wacce ta ƙware akan abin da ya shafi me za mu ce maƙulashe, kayayyakin maƙulashe da dai sauransu. Za mu zo kan mu ji shin wani irin abinci ta fi so, sannan kuma wani irin abinci ma ta fi yi da dai sauransu insha Allah. Ku biyo mu.
Madalla, barkanmu da dawowa. Kuma kada a sha'afa, shirin Kalangu ke zuwa muku kai tsaye a wannan safiya ta Asabar, inda muke tattaunawa da wato Rukayya Ali, wacce ta ƙware akan abubuwan wato ba zan ce kwaɗayi ba, maƙulashe. Wanda kuma Rukayya ta fara mana bayani akan yadda aka yi ta faro da kuma matsayin da take a halin yanzu. Inda ta ƙware akan abin da ya shafi su waɗannan abubuwa na musamman ma abincin nan na Larabawa, wanda duk wanda ya tafi ƙasashen ƙetare da ya zaki ji na shawarma, shawarma, shawarma. To kamar yadda na ma masu kallo alƙawari kafin mu tafi wannan ɗan ƙaramin hutu da muka je, wani abinci ya fi burge ki?
Gaskiya ni ban da abincin da ya fi burge ni. Ko mene da in yayi kyau yayi daɗi zan ci.
Kisan duk wanda fa aka ce ya ce ba shi da wani abinci da ya fi burge shi, a irin su mutanen ana ɗauka ne kawai kawai da abin da suka samu suna da yawan ci kenan.
Ba lallai ba. Ni dai kawai duk abin da na samu ya mun zan ci.
To wanne kika fi daɗin girka ko kuma kika fi yawan girka a gida misali?
Eh to, wanda na fi jin daɗin girka bana yawan girka shi gaskiya. Na fi yin gurasa.
Wanne?
Kamar irin gurasar Larabawa haka.
Eh, saboda Kano.
Eh, ba ma irin ta Kano ba ce gaskiya. Kawai dai ita ce na fi jin daɗin girka duk da yake ba ko da yaushe nake yin ta ba.
Eh, aha. Na'am.
Mm.
Sai kuma abin da kika fi girka wanto?
Abin da na fi girka gaskiya na fi girka shinkafa. Ita ce dai abincin da dai na san na fi girka ta sosai.
Na'am. To kaman za mu iya cewa daga shekaru nawa kika kwaso kafin lokacin da kika fara yin shawarman da kanki?
Eh.
Kin kwashe shekaru nawa daga lokacin zuwa yanzu?
Lokacin da na fara yi da kaina?
Eh.
Gaskiya zai shekara 7.
Shekaru 7.
Eh.
Na. Kuma da kika fara a lokacin kawai lokacin ne kika shaƙi iska kika ce bari ki gwada ki gani ko za ki yi, ko bayan hakan kin san cewa za ki yi?
A'a. A'a. Ai a hankali ne, a hankali ne har za ka ƙware.
Mm.
Lokacin ma an zan naɗe wani ɓangare ya sukurkuce, wani ɓangaren naman ma ya faɗi.
Mm.
Irin dai a hankali a hankali sai har na zo na gane iya abin da zan saka, yanda zan naɗa ya zauna har in gasa in ba da har a ci bai yi komai ba. Lokaci ne ya sa na ƙware.
Yanzu wasu abubuwa mutum yake buƙata idan zai fara yin shawarma misali?
Ban da jarin shi ko kuma in dai cin gida ne.
Mm. Kayayyakin ma tukuna misali.
To kowa dai da irin yanayin abin da yake so, amma kaga ana buƙatar nama, ana buƙatar kabeji, sai kuma ana buƙatar shi ainihin kanshi biredin na haɗawa.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Shi kenan kawai idan mutum ya haɗa naman shi ya sarrafa shi ya iya daidai ɗanɗanon da yake so, sai ya haɗa shi da cabbage ya saka a cikin bread ɗin ya naɗe ya ci. Wasu kan ƙara kamar bama, wasu ko ketchup, wani ko any sauce dai da mutum yake gaga shine ya dace da yanayin ɗanɗanon shi, shi zai saka ya haɗa ya ci abin shi.
Akwai. Mm. Wasu mata suna nan da dama waɗanda suke tunani wane irin wato sana'o'i za su iya farawa a gida wanda zai samu karɓuwa ta yadda za su zama masu dogaro da kawunansu, musamman ma idan suka samu amincewar mazajensu.
Mm.
Kina ganin hakan yana da tasiri wajen ganin an inganta harkokin sana'o'i a tsakanin mata?
Tasirin me?
Kamar misali zai iya taimakawa wajen wato yanda mata suke ƙoƙarin shiga sana'o'i, ki ga ba wai sai sun fita waje ba, daga gida za su iya irin waɗannan.
Mm. Sosai kuwa.
Ta yaya misali?
Da farko dai ai abin duka mindset ne.
Mm.
Abu na farko shine kawai ka san ka saka a ranka cewa kana son yin business ɗin ne ma in the first place. Sannan me kake so ka yi, ba wai ka dinga kwafa kwafa abin da wani yayi shi za ka yi ba.
Mm.
Me ka fi ƙwarewa a kan shi?
Na'am.
Sau da yawa kowa akwai inda baiwar shi take. Wani baiwar shi a girki ne, wani a rubutu, wani a karatu, wani a magana. Kowa dai da irin baiwar shi. To idan ka gane cewa a ga abin da ka fi ƙwarewa, a hankali a hankali kana kallon na sama da kai wanda ka ga ya yi suna a wannan fagen, kana duba yanayin yanda yake yi har ya samu karɓuwa, kai ma kana bin steps ɗin kuma kana jajircewa, kana haƙuri, kana daurewa.
Na'am.
Dan rashin haƙuri nan yakan sa kana farawa ka ji ka watsar, kana farawa ka ji ka tattara ka watsar.
Na'am. Na'am.
Ka jajirce da naci da addu'a da dagiya sai ka ga ka kai har inda kake so ka kai.
Mm. Na'am, a sana'an wasu irin ƙalubale ake fuskanta da suka shafi?
Sana'ar abinci?
Na'am, ai kaman ko abincin ko kuma wanda kike yanzu, wasu irin, bari mu dawo kanki ma kawai gaba ɗaya.
Mm.
Wasu irin ƙalubale kika fuskanta ganin cewa kowane abu za ki ga akwai irin ƙalubale ya Allah wajen masu saye ne ko kuma wani abu haka?
Mm. Mm. To gaskiya ƙalubalen na farko da na samu shine delivery man.
Mm.
Tunda na gaya maka a farko cewa idea was ka haɗa abincin gaggawa ka kai wa mutum inda yake so cikin ɗan ƙanƙanin lokaci.
Mm.
So farko na fara using wasu delivery companies haka da muke da su. Amma duba da ba ni kaɗai suke wa aiki ba, dole in suna da wani sai sun je sun masa nashi kafin su mun.
To a hankali dai sai na samu wani haka kamar yaro ne wajen maƙociyata, yana zama wajenta, sai ta turo min shi. To lokacin da muka fara sai na ga yana gaggane hanyoyi. Nan da nan in na kira shi na ce mishi ga saƙo, tun da distance ɗin daga inda yake zuwa inda nake bai fi takun minti 5 ba. Sai ya zo, sai dai yakan zo da mai babur ne ma. Sai a ɗauka sai ya wuce ya kai musu. A wannan ɗan ƙanƙanin lokacin na yi achieving wannan. So a hankali a hankali, banda wannan part ɗin, wannan wanda na yi so in abin nan na ɗan kawo na wanda na samu matsala. To amma kuma duk da haka shi ma a lokacin still akwai 'yan matsala, tunda abincin da ake so a ci da ɗumi. To amma ka gani irin babur zai ɗauka na haya, ba su da ɗan box ɗin nan haka zai ɗauka ya sa a basket su sha iska duk dai. Kuma a haka lokacin kuma customers ɗin cikin ikon Allah dai ba su yi complain ba. Amma dai na ga cewa irin haka bai kamata hakan ba. Sai kuma ƙalubale na biyu, ma'aikata. Ko kuma in ce wajen aiki, wajen da nake aiki. Space ɗin da nake aiki yanzu ba zai yi ɗauki, tunda a cikin gida ne, ba zai yi ɗauki ma'aikata in kawo su ba, tunda kuma ba abu ba ne da ake yin suna zuwa zan ce haɗa ana so, haɗa ana so. Abu ne da jefi jefi sai mutane sun ji suna so kawai sai su ce, su kira su ce suna so a haɗa musu. Kuma yawanci customers ɗinmu sun fi yawa da daddare. To ba kowa ne zai juri wannan period ɗin na 6, 7, 8, 9 yana gidan wani aiki, kuma a ƙila yana ganin abin da za a bashi bai taka kara ya karya ba. To wannan challenge ɗin gaskiya na samu, don in na tsaya nakan yi haka da yawa kuma in ji duk na gaji kafin dai abu kuma kafin demand ɗin a hankali dai demand ɗin yana ƙaruwa, sai ya zama dole ina buƙatar wata wacce za ta zo ta zauna da ni ta dinga taya ni.
To akwai misali hanyoyin da za a bi wajen kamar misali shigowar masu ruwa da tsaki ko gwamnatoci ta yadda za a bunƙasa irin waɗannan sana'o'i da za a iya cewa masu ƙoƙarin da ake wajen samun dogaro da kai a tsakanin al'umma?
Wai kamar abin da gwamnati za ta iya yi?
Eh, misali.
Eh, akwai abin da gwamnati za ta iya yi sosai.
Akan irin waɗannan sana'o'i.
Eh to, kamar misali yanayin yadda gwamnati yanzu take yanzu, kaga ana ƙirƙira shaguna, ana ƙara samun space haka da wanda suke so su nemi shago maybe su kama su saka sana'ansu a ciki. To gudunmawan dai bai wuce mutum ya samu space wanda ya dace da business ɗin shi.
Burin business ɗinki kenan misali yanzu a gaba. Yanzu da aka ce menene burin da kike so ki ga kin cimma?
To na riga na cimma ɗaya, ko in ce na cimma rabi.
Wanne kenan?
Kamar na yi siya babur, na yi branding ɗin shi, kuma ina ƙoƙarin in ga an miƙa wa kowa saƙon shi a lokacin da ya kamata.
Abu na biyu fa misali?
To abu na biyu, ina dogaro da kaina da abin da nake. Wani abin ka ɗauki wa kanka hidima, hidima, hidima dai kawai in ya taso. Ba sai ka jira ba.
Na. To yanzu misali har ila yau a ɓangaren mai gida da dai sauransu, shi kuma wani goyon baya kike ganin cewa daga wancan lokaci zuwa yanzu ya baki?
Gaskiya ya bani goyon baya na kusan komai da komai. Tunda gaskiya ba ma zai yiwu in yi fara labarin success ɗina ba ban saka shi a ciki ba. Saboda duk wani gudun baya na tun lokacin da zan bar aiki, kafin business ɗin ya fi haka haɓaka, zan bar aiki, to in na faɗa 'yan uwana dai sukan ji lokacin barin aikin nan kam yayi, kya dawo gida ki fara saida abin da ba ma ki da tabbacin za ki siya, za a saida. But shi kam he was there. Ya ce in dai haka ne haka abin da nake so kawai in yi. Allah ya sa albarka, kawai a ci gaba da abu. To kuma cikin ikon Allah at that time kuma sai na zo na yi resigning ɗin. Na ajiye aikin, sai na zo na yi focusing hankali na akan Kasuwan sana'a na.
Akan sana'a. Ya za ki kwatanta aikin da kike da sana'a? Wanne za a iya cewa ya fi?
Gaskiya ba za a kwatanta ba.
Wanne ya fi?
Sana'a na ya fi.
Ya fi baki abin da ke so.
Gaskiya sana'a na ya fi.
To akan social media har ila yau.
Eh.
Wasu za ki ga suna da wato asusun ko muce account na social media, amma kuma yadda suke amfani da shi ya bambanta da yadda ake amfani da sana'o'i. Yanzu misali ƙaddara a ce kina da dama da za ki iya shawartar mutane ta yadda za su riƙa amfani da shafukan sada zumuntansu, me za ki ce?
To ai kowa yana da dalilin da ya sa ya buɗe shafin zumunta.
Wasu hotuna ne za ki
Wani kawai don ya saka hotunansa ne, wani don ya tallata hajarsa ne, wani kuma kawai dai a mentality ɗin kawai a ce ina nima ina da social media account.
Wani kuma yana ga account ɗin da ya buɗe amma baya amfani da shi. Kowa dai da dalilin da yasa yake buɗewa. Kamar ni na buɗe ne don in tallata kasuwanci na. Wasu ma kuma zan ce suna buɗewa ne don sun ga wannan ta yi kuɗi, ta yi suna da ta buɗe abin nan, ni ma bari in buɗe in gani. Dalilin da yasa wasu ke buɗe account kenan.
Na'am, to me yasa baki yi tunanin misali zuwa kafofin sadarwa irin na zamani, misali kamar TV station, rediyo, wajen tallata misali hajarki misali?
To, ni sai in ga kamar dai ba a kallon su ne, irin nawa tunanin.
Duk kallon da ake yi, to yanzu za mu kwatanta miki ƙila, eh ƙila, oh, ba kya son kallo?
To ban sani ba ko dan ban san kallo ne gaskiya. Gaskiya.
To yanzu za mu kwatanta mu gani irin mutanen da za su kira ki su ce miki ai ga ki a cikin shirin Kalangu da dai sauransu.
Mm.
To wane irin farin ciki kika yi misali da kika kai height da yanzu ga shi har kin zama wani abun kwatance a cikin
Ai ai ba lalle ma su san ni ba ce ba saboda bana saka hotona a page ɗina.
Yanzu misali wani irin matsayi kika san cewa kin kai da yanzu har ana neman misali a samu mutane da za su yi kwaikwayo da ke wajen dogaro da kika yi da kanki?
Gaskiya a matsayin da nake, na kai matsayin da zan ce ni ma zan iya saka wani a hanya. Musamman shi ma ya achieving abin da yake so.
Mm.
Kamar misali akwai former colleagues ɗina guda biyu da su ma irin suka ɗan yi admiring yadda na fara, su ga mun tashi tare, mun duka muka faɗi tashin wajen aiki tare, amma kuma yau gashi na yi kamar na ɗan yi nisa.
Mm.
To sukan tambaye ni yanda za su yi, su ma nakan ba su shawarwari in ce musu to ga yanda za ku yi.
Mm.
To kuma har ɗaya ita ma dai ba laifi ta ɗan fara gane kan abun kuma tana ɗan yin suna a hankali.
Na sana'ar naki yana neman jari ne? Misali yanzu ƙaddara a ce kawai yanzu zan fara. Ina neman wasu kuɗaɗe ne.
To ya danganta da daga inda kake so ka fara.
Mm.
Ni na fara little by little ne. A hankali a hankali daga ƙasa na farfaɗo shi.
Mm. Kaɗan a hankali hankali. Na.
Wani kuma in yana da kuɗin zai ce kawai zai kama shago, zai siya kaza, zai siya kaza, ya equipping ya sa ma'aikata, tashi ɗaya kawai ya kama tada shagon.
Tashi ɗaya.
Amma ni dai gaskiya from start na fara.
A shawarce fa?
Na?
A shawarce fa?
A shawarce gaskiya gara mutum, ni a ganina gara mutum ya fara a hankali hankali, yanayin da zai sa ko ya ɗaukaka abun ba za a kamar ce a ƙware shi akan abun ba.
Mm. Mm.
Duk abin da ya gani ya san kamar in ya ba wa ma'aikata abu ya ce ai kaza da su, zai iya gaya maka kamar in ya ga wannan zai ce na sani guda nawa za a yi da kaza, na san me ya kamata a yi, na san abubuwan da ya kamata a siya a yi ko shawarma ko wani abu da wannan kazan.
Mm. Na.
Na san in na ba da kuɗi kaza zai isa a yi kaza. To kama haka in ka fara from start za ka gane yanayin yadda abubuwa suke kuma za ka san su waye target market ɗinka, I mean wanda kake so su siya.
Na. Na.
Da kuma.
Daga lokacin zuwa yanzu za ki iya tunanin kina misali ma abu na farko kina koyarwa ne?
Ina koyar me?
Koyar da yadda ake yin shawarma ko wani abu?
Gaskiya bana koyarwa.
Eh, amma mutane basa zuwa su ce suna buƙatar haka?
Gaskiya suna tambaya. Ana tambaya.
Na.
But maganar gaskiya shine ba ma ni da time ɗin yanzu zan ce in zan koyar da mutum gashi ga yanzu.
Menene dalili?
Saboda har yanzu ni nake kan sana'a, ni nake yi da kaina.
Da kanki.
So gaskiya time ɗin ma da zan kula da kamar yara, gida, shi kan shi time ne da nake buƙata a ƙara mun ma inda hali.
Mm. Na.
Ballantana kuma time ɗin zan ɗauka ina yin daɗe ina yin abu.
Na. To masu kallo, har ila yau dai za mu ƙara yin ratse. A alabashi idan muka dawo za mu ƙara komawa ga ita wato Ruƙayya Ali wacce ta ƙware akan abin da ya shafi yin kayayyakin maƙulashe da suka haɗa da su shawarma da dai sauransu insha Allah, amma ku biyo mu.
Duniya a mun shiga ruɗin duniyar nan. Wayo duniyar nan, mun shiga ruɗin duniyar le. Ruɗin duniya. A'a, ina makomar mu matasa? Mun shiga ruɗin duniyar nan. Gashi abin baban takaici da ba niyyar gyara ake ba.
Ina makomar mu matasa? Mun shiga ruɗin duniyar nan.
Shi abun ma ban takaici da ba niyyar gyara ake ba.
Ina makomar mu matasa, mun shiga ruɗin duniyar nan. Gashi abun baban takaici da ba niyyar gyara ake ba. Ina makomar mu matasa, mun shiga ruɗin duniyar nan. Gashi abun baban takaici da ba niyyar gyara ake ba.
Haba Cino uban kalangu, ka doka kalangun sannu sannu. Baban gida abu ne wa Concept Studio, ka bi sannu sannu, ɗauki rikodin sannu sannu. A Ubangijin haske da dubbai, mai aljannu mai mutane. Allah mai ikon kashewa ya raya ko tafa ko a zaune. Shi bai da kini kuma bai da mata, ko kafirai sun san hakan ne. Ilahu gwani da fa mana a fannin faɗakarwa don mutane. A mun shiga ruɗin zamani, Rabbu ka taimake mu, ba ma iya ba.
Ina makomar mu matasa, mun shiga ruɗin duniyar nan. Gashi abun baban takaici da ba niyyar gyara ake ba.
Alfarmar matuƙar ƙurewa Muhammadu da abin riƙewa, mai alfarmar duniya kaf kan ceton samu kai dafewa. Har ahali na sa sahabu da duk makwafin sama ke biyawa. Ka taimake mu wa ma iya ba, mu aikin mu kawai sanarwa. Mun gode da ka ba mu baiwa ta waƙa, ba sata bace ba.
Ina makomar mu matasa, mun shiga ruɗin duniyar nan. Gashi abun baban takaici da ba niyyar gyara ake ba.
Eh, Malam Yahaya, kaina ya kulle, na kasa tsaye na kasa zaune, na fada nazarin tunani, na gaza gane halin mutane. Ka duba mutum kamar na Allah, a barnarsa ta wuce ayya aune.
Mai bibiyu ka bi sannu sannu, duk rugujewar tarbiya ne. Bi na a sannu na ma bayani, ka gamsu da zancen baba a ba.
Ina makomar mu matasa, mun shiga ruɗin duniyar nan. Gashi abun baban takaici da ba niyyar gyara ake ba.
Aka yi dare gari ya waye, sai ka tarar gungun matasa ba sana'a, kowa a zaune, to rayuwa me za ta kunsa? To wai laifin gwamnatin ne ko iyaye ko matasa?
Malam Yahaya, bari tambayar nan, na hango sakacin matasa. Rayuwarsa ake wake ta a su su ganewa hakan ba.
Ina makomar mu matasa, mun shiga ruɗin duniyar nan. Gashi abun baban takaici da ba niyyar gyara ake ba.
Idan mutum zai baka riga, to ta jikinsa ka fara kalla. Idan ka gano yaudara ce, to wata ran zai sa ka kwalla. Ku kalli batun kan 'yan siyasa, su hajarsu suke wa talla. Sun sangartar da matasa, yau junanmu muke wa illa. Da sun shige rigar mukami, matasa ba fata su ake ba.
Ina makomar mu matasa, mun shiga ruɗin duniyar nan. Gashi abun baban takaici da ba niyyar gyara ake ba.
Cin hanci rashawa a dara ya bata mutan Najeriya nan. Gashi yau an rena doka, ba ma yau ba fatin aran nan. In ka zamo dan wani babba, ba mai zare ma idan nan. Ko mutum ka kashe aka ɗauki biro gun shari'a, ku ne saman nan. Zuciya ta ke kashe, yin hakan ba alkhairi ba ne ba.
Ina makomar mu matasa, mun shiga ruɗin duniyar nan. Gashi abun baban takaici da ba niyyar gyara ake ba.
Kana nufin haka ɗin ya janyo matasan yau ke shaye-shaye, har ma waɗansu su ɗauki adda sara suka ma suke. Sai ka ji an ce 'yan daba ne, waɗansu su ce 'yan shaye-shaye.
Abubakar, ba zan rufe ba, don maganar nan ba a laye. In ma mun saka 'yan siyasa da gwamnati, ba laifi muka yi ba.
Ina makomar mu matasa, mun shiga ruɗin duniyar nan. Gashi abun baban takaici da ba niyyar gyara ake ba.
Tarbiyyar mu fa yau duk ta kazance, ba mata ba bare samari. Sai ka hango yar budurwa ta yi fice a cikin samari. Ka ganta duk ta da kunya, ta sha wiwinta, ta sha sigari.
To kaga wannan tambaɗa ce rayuwa a cikin garari. Har zina ba a guje ba, ba a gama fa da lafiya ba.
Ina makomar mu matasa, mun shiga ruɗin duniyar nan. Gashi abun baban takaici da ba niyyar gyara ake ba.
Eh eh, abun ban haushin ko takaicin ba ilimin fa muka yi rashi ba, tunda da dama.
Ma sun sani ba rashin sa yasa su suke hakan ba. Aikin sabo ba dare babu rana, ban san me yasa ba.
To ka san ita duniya ba abin da kake kallo ake ba. Mai bibbiyu ka san abun ba ga yara ko manya ba ne ba.
Ina makomar mu matasa?
To madalla, barkanmu da dawowa daga shaƙatawa da muka ɗanyi a cikin shirin Kalangu, kar ku sha'afa. Kuma har ila yau muna nan tare da shahararriyar nan wanda ta shahara wajen wato sanya mutane haɗe yawu, za a iya cewa ko akan abin da ya shafi shawarma da dai sauransu, wato Rukayya Ali. Rukayya, kamar yadda na faɗa, masu sauraro za su san daga lokacin da kika fara wannan sana'a zuwa yanzu, me kika yi nasarar samu ta sanadiyyar wannan sana'a? Saboda sana'a ne wanda kika bar aiki na musamman da ake biyan ki albashi kika runguma. Me za ki iya cewa kin iya yi daga wancan zuwa yanzu?
To, gaskiya babban nasara da na samu shine ganin na ɗora mutane biyu su ma a hanyar samu. Shine babban nasara na farko. Nasara na biyu kuma na san mun siya, na siya bike, na yi branding ɗin shi, kuma ina ƙoƙarin in achieving wannan distance ɗin da nake so in covering for customers ɗina.
Na'am.
Babban nasara na uku kuma na siya mota.
A a a a da shawarma?
Da ita.
Ikon Allah. To gaskiya ina ganin kafin ki tafi ma sai kin fara koya mun. Na, to akan abin da ya shafi kuma wato har ila yau, ina kike so ki kai da wannan sana'ar taki? Yanzu dai misali za a iya cewa kina hanya, tunda yanzu gashi ta sanadiyyar sana'ar shawarma, wanda da kina aikin koyarwa ko baki sai mota ba, amma yanzu sanadiyyar shawarma kin sai mota. Ta ya za a yi, wani hanyoyi kike so ki kai ko kuma ina kike so ki kai da sana'ar? Ko kina so ki canza sana'a nan gaba?
To, ina Gaskiya ina son sana'a ya kasance na yi franchising ɗin shi. Like ba wai mu tsaya waje ɗaya kamar a ce Kaduna kaɗai ba. Muna so nan gaba muna buɗe yawa, muna buɗe branches kamar maybe a Kano, Abuja, duk dai garuruwan nan da har da ƙetare.
Kiga kawai ko ina an sani. Kano? Na, a burin da kike so ki samu kenan.
Eh, ina so in kai wannan matsayin a business ɗin nan.
Na, to shawarwarin ki fa ga su mutane waɗanda suke so su shiga ko kuma waɗanda ma basa sana'o'i, musamman mata, matan aure a gida.
To gaskiya shawarar da zan ba su, zama hakan nan bai da amfani. Zaman ka jira komai sai an maka ɗin nan gaskiya bai da amfani.
Na.
Shawarar da zan ba su shine su duba business idea ɗinsu yana tattare da su. Su duba su ga abin da suka fi iyawa. Ko ba abinci ba, kowa da inda ya fi ƙwarewa. Su duba su ga abin da suka fi iya, to kuma yanda za su samu kuɗi daga gare shi. Sannan su kuma gane su wa suke so su yi targeting, su wa suke so su dinga siyan kayansu. Sau da yawa mutane za su fara kasuwanci, sun fara shi ne kawai sun ma rasa wa zai siya. Saboda kafin su fara ɗin ma ba su yi survey ba, ba su ga ga wanda suke so siya ba, ba su yi bincike ba.
Bincike wasu.
Kawai dai sun fara ne da ka azuman su ma bari su yi business a zo a siya. Sai sun fara kuma sai su ga ya sha bambam da tunaninsu.
Na.
Daga nan lokacin ne kuma sai ka ga mutum ya yi giving up. Ya ji kawai ba zai iya ba, ya tattara ya watsar.
Na.
Nan kuma ko daga nan kuma ƙila a koma kame kame, a koma kama can a saki, a kama can a saki, a kama can a saki. Har kuma sana'ar ma ta zo ta shiririce.
Kin samu goyon baya sosai a wajen maigidanki. Su fa mazajen misali yadda za su kasance da mata.
Gaskiya shawarar da ba zan fara ba mazaje ko magidanta shine in dai sana'ar da matarka za ta yi ba ta saɓa wa addininka ko al'adarka ba, gaskiya ka bar ta tayi, kai supporting ɗinta. La'alla ma like ko me ta samu daga ciki, like wani abin za ta rage maka ko kuma za ta ɗauke maka wata hidima. Wani abun ma ba za ka san ta yi ba.
Na.
Za ta yi abinta saboda tana ɗan samun kuɗinta suna shigowa. Sannan kuma goyon baya. Kar su zama masu nan da nan su karya wa matayensu gwiwa. Ko mace tana so ta fara abu a ce mata wa zai siya, kar ki ɓata lokacinki. Abubuwa dai irin haka da za su sa mutum ya ji. Saboda gaskiya mu mata muna so a tura mu, a yi supporting ɗinmu. Muna da ability ɗin, kawai dai sometimes ba mu da wanda zai agaza mu ne ya tura mu ya ce mu lalle lalle sai ka yi abun nan.
Ɗora ku a kan hanya. Na.
To gaskiya mata muna buƙatar wannan goyon bayan, especially ga mazaje, daga mazajen mu.
Na'am. To, Rukayya Ali, muna godiya ƙwarai da gaske, kuma akwai masu kallon mu a nan gaba na ganin za Mu kawo shawarman nan, za mu iya cewa za mu kawo saboda duk idan suka ce suna ta ji, suna ta ji, suna so su gani a ƙasa da sauran mutane, dan Murtala ya fara querying ɗina cewa yana sa ido ya ga ran da za a kawo shawarma.
Za mu kawo.
To muna godiya, aka kawo ma ko da idan aka yi yade za mu haska muku gani insha Allah, mu ce muku to wannan daga Rukayya Ali ne, kamar yadda muka kasance da tare da ita cikin shirin na Kalangu a daidai wannan lokaci. Muna godiya kuma ƙwarai da gaske da kika kasance tare da mu. Mun san ko akwai wani saƙo da ke da shi?
Kamar zuwa gaba?
A'a, eh, saƙo misali ko shawara ko kuma jin daɗin ki da kika kasance da
Okay. Okay, yeah. To shawaran da yadda na faɗa a farko, goyon baya. 'Yan uwa da mazaje da abokan arziki. Na biyu kuma ina godiya musamman ga akwai ƙanwata wacce sometimes take criticize, take faɗan abin da sai in ji ba daɗi, kuma sai in na zauna na duba sai in ga cewa haka ne fa da gaske take.
Hakan ne. Ya sunanta?
Maryam.
'Yar Kano ne.
'Yar Kano ce.
Na.
Sai kuma mijina shi ma da ya bai gajiya da ni ba.
Akan sana'a.
Bai gajiya akan sana'a ba, ya tura ni na kai na yi abubuwan da nake tsammanin ko ni ba zan iya ba.
Na. To muna godiya ƙwarai da gaske, da fatan kuma za ki koma gida lafiya.
Insha Allah.
Rukayya Ali, muna godiya ƙwarai da gaske. A madadin kowa da kowa nan kuma za mu dasa aya a cikin shirin na Kalangu. Sai kuma mako mai zuwa idan muka ƙara ɗauko muku wani ko kuma wata akan sana'o'i daban-daban ko kuma ƙwarewa, ya Allah kan rawa ne, 'yan dirama ne da dai sauransu, don ganin mun nishaɗantar ku musamman a wannan safiya ta Asabar, wacce take da matuƙar muhimmanci a lokacin da mutane ke hutun ƙarshen mako. Sunana Abubakar Sadiq Galadima, a madadin Murtala Haruna da ya kasance tare da mu, ya ba da gudunmawa domin ganin shirin ya zo muku kai tsaye, muna godiya ƙwarai da gaske. Sai an jima, mu kasance lafiya.